English language, ma'ana yaren Turanci. Yau za mu yi magana a kan does not have. Kada ka ce dos, a'a, does not have. Daidai take da ka ce doesn't have. Ma'ana ko ka ce does not have ko kuma ka ce doesn't have. Nan full, nan kuma ka yi shorting kenan. So idan muka kula, su uku ne, akwai does not have, sai kuma do not have, sai kuma did not have. Su uku ne. A yau za mu yi magana akan does not have. Ita does not have, muka ce we use, muna amfani da does not have, ma'ana ita wannan does not have ɗin, in the third person singular, ma'ana ga mutum na uku wanda yake shi kaɗai, nouns and pronouns, ma'ana suna ko kuma wakilin suna. Examples, ga misalansu kamar Ali, Bala, ko kuma pronoun he, she and it, ma'ana da it. Ma'ana ko ka ɗau sunan mutum amma guda ɗaya, ko kuma ka ɗauki pronoun kamar he da she da it. Waɗannan su ne suke amfani da does not have. Misali, examples in sentence, ga misalai a sentence. Amma daman mun san a fassarance in muka ce does not have, muna nufin ba shi da. Misali a nan sai aka ce Ali does not have a car. Ali ba shi da mota. Daidai yake da ka ce Ali doesn't have a car. Sai na biyu, he does not have a bicycle. Ba shi da keke. Daidai yake ka ce he doesn't have a bicycle. Ma'ana ba shi da keke. Keke shine bicycle. Sai na uku, she does not have a cat. Ba ta da mage. Daidai yake da ka ce she doesn't have a cat. Ma'ana ba ta da mage. So abin da suka rage, za ka yo mana da misali Bala da kuma it, ka yi kuma amfani da doesn't, sai ka turo mana ta comment section, sai mu ga yanayin iya ƙwazonka. So wannan shine darasinmu na yau. Ga waɗanda suke so za su bi mu ta makarantarmu da muke koyarwa ta WhatsApp, ga nambar wayar da za su bi mu a kai: 08039448974. Idan kuma daga wajen Najeriya kake, sai ka fara da +234, sai ka sa 8039448974. Idan yau ka fara shigowa kuma tashar, sai kai subscribing, daga nan kuma sai ka danna ƙararrawar tunatarwa, yadda da mun ɗora sabon darasi za a sanar da kai. Thank you for watching Hausa English TV. I'm saying God bless you and have a wonderful afternoon. Thank you.